Ya gama ya.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. A yau ina farin ciki, ina godiya ga Allah da ya kawo ni cikin yan uwana. Wannan matsala, an sanar da ni cewa an kwashe kayan transformer. Da aka sanar da ni cewa an kwashe kayan transformer, sai na yi bincike, sai aka nuna mun cewa haƙƙi ne na NEPA ta zo ta kawo kayan da aka ɗauke ta sa, tunda abu ne da suke generating revenue. To daga baya sai aka zo aka sanar da ni cewa NEPA ta gaza, ta ki zuwa ta sa wannan kaya, kuma yan uwan masoya mai daraja gwamna suna cikin duhu. Bisa ga wannan dalili na ce Allah da na shigo wannan gari, ba zan tsaya ko ina ba sai na zo na ga ɓannar da aka yi. Kuma zan ɗauki wannan kuɗi na gyara zan bayar, sannan kuma a ɗauki mai gadi wanda zan dinga biya duk wata. Abin da ya kamata a yi na inganci na wannan wuri dole a yi. Za mu kawo bulo da siminti da duci da duk abin da ake so. A gyara a sa, ba don komai ba saboda mutane su ci gaba da amfani da wuta su ta cikin wannan bala'i da suke ciki. Wannan abu da ya faru, ina taya ku jaje, Allah ya tsare gaba. Sannan kuma wannan responsibility ne na kowa da kowa kula da wannan wuri. Saboda kun ga yanzu wahalar da aka sha, mutum kusan 5,000 ko 6,000 sun zauna cikin duhu saboda wasu azzalumai sun zo sun cire kayan wuta. Don haka abu ne wanda ya kamata kowa da kowa, kowa da kowa ya kula da wannan abu, baya ga masu gadi da za a saka. Allah ya sa a yi wannan aiki a gama lafiya.
Baya ƙarya, baya alƙawarin banza.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Ya gama ya.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. A yau ina farin ciki, ina godiya ga Allah da ya kawo ni cikin yan uwana. Wannan matsala, an sanar da ni cewa an kwashe kayan transformer. Da aka sanar da ni cewa an kwashe kayan transformer, sai na yi bincike, sai aka nuna mun cewa haƙƙi ne na NEPA ta zo ta kawo kayan da aka ɗauke ta sa, tunda abu ne da suke generating revenue. To daga baya sai aka zo aka sanar da ni cewa NEPA ta gaza, ta ki zuwa ta sa wannan kaya, kuma yan uwanmu masoya mai daraja gwamna suna cikin duhu. Bisa ga wannan dalili na ce Allah da na shigo wannan gari, ba zan tsaya ko ina ba sai na zo na ga ɓannar da aka yi. Kuma zan ɗauki wannan kuɗi na gyara zan bayar, sannan kuma a ɗauki mai gadi wanda zan dinga biya duk wata. Abin da ya kamata a yi na inganci na wannan wuri dole a yi. Za mu kawo bulo da siminti da duci da duk abin da ake so. A gyara a sa, ba don komai ba saboda mutane su ci gaba da amfani da wuta su ta cikin wannan bala'i da suke ciki. Wannan abu da ya faru, ina taya ku jaje, Allah ya tsare gaba. Sannan kuma wannan responsibility ne na kowa da kowa kula da wannan wuri. Saboda kun ga yanzu wahalar da aka sha, mutum kusan 5,000 ko 6,000 sun zauna cikin duhu saboda wasu azzalumai sun zo sun cire kayan wuta. Don haka abu ne wanda ya kamata kowa da kowa, kowa da kowa ya kula da wannan abu, baya ga masu gadi da za a saka. Allah ya sa a yi wannan aiki a gama lafiya.
Baya ƙarya, baya alƙawarin banza.